Ni abin da ma ya bani mamaki, Hajiya, na zo wucewa ta neman nan mai sai da wannan gero da wani waye-waye, ni na ɗauka ko cewa zai yi shi ma a bashi zakata.
To ai shi na ga yana sissiyar hatsi.
To kai da Allah ya rufa wa asiri, kana sana'arka da jarinka, baka cikin ajin wayanda ya kamata a ba abin nan.
Gaskiya.
To sai na ji magana, ashe wai ba ta abin da nake tsammani ba ce. Nan da muka ba wa hatsin nan, muka ce su raba wa mutanen da ya cancanta, sun ɗau mota kaco kam sun zuba hatsin, sun je bayan wani lungu sun aje ta, suka zo suka kira ta nemu wai ya zo ya siya.
Alhaji, ban gane ba.
Wallahi.
Wai zakkanka na nan gidan wa'annan yaran su uba ne?
Wannan zakar wayannan dai mutanen da na jawa kunne ɗinnan dai su ne dai kuma ga abin da suka yi. To Bahaushe wani irin mutum ne shi? Ka zage ni ban baka ba, na baka, ka ki kaiwa wanda ya kamata. To waye mutumin banza?
Lalle taɓija. Kaga abin da nake gaya maka ko Alhaji? Kaga abin da nake faɗa maka akan wayannan yaran ko? Ai ko yau ko za su da ko Alhaji a nan gidan. Wallahi yau sai sun da ku, dan sai sun bar gidan nan, kafin su bar gidan nan sai mun musu jina jina Alhaji. Ai ba za mu bar su tafi haka ba.
Salamu alaikum.
Ko kai.
Mun je an kammala duk an rarraba. Da kwangwama ya ce a yi ma godiya sosai da sosai.
Ai har su mai unguwa duk an ba su.
To Malam Tanimu shi ma kun kai masa ko? Nace kun kai wa Tanimu?
Na? A to ai shi na ga wannan awo yake yi shi.
Mai awo.
Tambaya ma na kana tsayawa ma kana tambayar su, ina zuwa.
Kyale su tukunna. Kai. Idan ma ban san sunan ka ba sai Ubale. Me Ubale bannan?
Zane musu.
Ubale.
Zane musu.
Ne mu tallafo kayan da na baku ku je ku raba wa talaka, kuka je kuka kai.
Alhaji, ka tsaya musu bayani ka zane musu. Alhaji ya sa cuta a rai. Yanzu ko gidan iyayensu ba mu sani ba, shi yasa nake.